Kamun da aka yi wa Hassan Makeup yana neman jefa Teemah Makamashi a matsala. Daga ƙarshe dai, kotu ta yanke wa Ganduje hukunci akan bidiyon dala. Kamun da fitacciyar jarumar Kannywood Teemah Makamashi ta sa aka yi wa fitaccen ɗan TikTok Hassan Makeup a ofishin 'yan sanda yana neman haifarwa da Tima Makamashin gagarumar matsala, kamar dai abin da Bahaushe ke cewa reshe yana neman juyewa da mujiya. Abin da kuma ake ganin zai iya janyo wa Teemah Makamashi gagarumar matsala shine wannan jami'in da ya wa Hassan Makeup bidiyo a ofishin 'yan sandan yana zagin Hassan Makeup, yana hantarar shi har ma da mari, wanda wasu ke zargin cewa kuɗi aka ba wa wannan jami'in domin ya ci mutuncin Hassan Makeup ya wulaƙanta shi.
Kamun da aka masa akwai cin zarafi, akwai cin fuska, akwai kuma rashin sanin aiki. Wannan ɗan sanda da ya fito ya yi bidiyo da Hassan Makeup, ya kamata a ce hukumar 'yan sandan jihar Kano ta kama shi ta hukunta shi bisa karya doka da yi. Babu yadda za a yi ka fito ka kafa wa mutum kyamara ba tare da hujja ba. Har kana kafa mishi kyamara kana zagin iyayensa.
To sai dai kuma ya aka yi ya aka yi sai ga wani bayani ya fito cewa wannan mutumin da ya wa Hassan Makeup bidiyo a ofishin 'yan sanda ba ɗan sanda ba ne. Kawai mutumin gari ne shi kamar kowa, amma ba jami'in ɗan sanda ba ne. Bari dai ku ji wannan magana daga bakin Teemah Makamashi. Shin za ku gamsu da bayanin ta ko kuwa akwai zuƙi ta malle, wato ƙarya, a cikin bayanin nata?
Na zo muku da bayanan da ya kamata in wayarwa da mutanen mu kai. So kun san ni 'yar ƙasa ce ta gari. Ina matuƙar kishin ƙasata Najeriya. Duk lalacewa naka naka ne. Akwai waɗanda ba su fahimci abin yadda yake ba. A magana nake akan suspect ina da na kama. Mutane da yawa ba su fahimta ba, wannan mutumin da ya yi bidiyo ma suspect ina sun ɗauka 'yan sanda ne. 'Yan sandan ƙasa ta Najeriya sun san me suke yi. Ba yacce za a yi ɗan sanda ya ɗauki waya ya yi wa suspect bidiyo ba tare da ƙa'ida ba. Wannan mutumin da ya yi posting ba ɗan sanda ba ne, ba ma'aikaci ba ne, ba ma'aikaci ba ne, kuma ni ba tare yake da ni ba, ban san shi ba. A gurin muka same shi, ashe shi ma ya kawo ƙara ne, yana da complain a nan inda aka kama suspect ɗin nawa. So mutane da yawa, abin da ya sa na fito na bidiyo saboda in wayar wa mutane kai, don na ji wasu sun fara zagin 'yan sandan ƙasa ta Najeriya. Ba yanda za a yi ɗan sanda ya yi wannan rashin tunanin. Gaskiya ba ɗan sanda ba ne ya yi. So ashe wanda ya mishi bidiyon tasu ta taɓa haɗa su da shi suspect ɗina a media. Sai suspect ɗina, kun san ya zagi mutane da yawa, sai ya zage shi, sai ya blocking ɗin shi. Ana nan dama an ce idan kere na yawo, zabo na yawo, za a haɗu. Kawai sai kwatsam wancan wanda ya yi wa suspect ɗina bidiyo sai ya gan shi an kamo shi. Kawai sai ya dasa kyamara sai ya mishi bidiyo bisa a rashin ƙa'ida. To abin da ya sa na fito ne wannan bidiyo saboda ban na jin daɗi yadda ake zagin 'yan sandan Najeriya. Ba haka suke ba, ba su ba ne suka yi bidiyo, kuma shi yasa aka ce ba ka yanke hukunci akan abin da baka sani ba. Kun san ni Teemah Makamashi, sarauniyar kwalliya ta Arewa mai capacity. Ina bin dokar ƙasata, shi yasa ba na son in ɗauki doka a hannuna. Ban kuma taɓa ɗaukan doka a hannu ba, kuma in Allah yadda ba zan ɗauka ba. Ina respecting ƙasata, ina respecting dokar ƙasata. Duk abin da aka min, in na ga dama in haƙura, in na ga an ci zarafina, ina da inda zan kai ƙorafina, abu min haƙƙina.
To yanzu dai tabbas wannan magana ta ɗauki wani sabon salo na daban. Domin kuwa idan magana da Tima ta faɗa cewa wannan mutumin da ya wa Hassan Makeup bidiyo a ofishin 'yan sanda yana dukansa yana zaginsa ba ɗan sanda ba ne. To ta yaya har mutumin gari wanda ba ɗan sanda ba zai iya samun wannan dama ya ɗauko waya a cikin ofishin 'yan sanda ya yi wanda ake zargi bidiyo ko kuma wanda aka kama ya masa bidiyo, ya dinga kuma dukansa yana zaginsa yana hantararsa yana aibata sa? Duka wannan abun kuma ya faru a cikin ofishin 'yan sanda. Amma a ce wanda ya wannan bidiyon ba ɗan sanda ba ne, kawai mutumin gari ne kamar kowa.
Hakika akwai gundumemiyar alamar tambaya akan wannan magana. Wasu 'yan ƙasar Nijar, wato 'yan ƙasa ɗaya da Hassan Makeup, amma su a ƙasar Faransa suke da zama, sun samu Teemah Makamashi a cikin wani shirin kai tsaye na TikTok, wato live program, inda Timan ta sake tabbatar musu da cewa wannan mutumin da ya daki Hassan Makeup ya hantare shi ya zage shi a ofishin 'yan sanda ba ɗan sanda ba ne. To amma bayan Timan ta faɗa musu haka, bari kuma ku ji abin da suka faɗa a cikin shirin.
Yi haƙuri da Allah.
A'a, na ji yana addressing ɗina ne, yana addressing ɗina ni ba ni na ɗauke shi ba.
Don't worry. I'm sorry, sister. I'm sorry. I'm sorry.
Kana ji?
Shi yanzu abin da mu muke son mu sani.
Yan sanda ne suka kama shi, kuma ni ba ni da right da zan ɗauki doka a hannuna. Hukunci doka ta
Madalla. Yanzu su 'yan sanda.
Ina son sani.
'Yan sanda Musa,
Dan me ɗan sanda suka ɗauke shi?
Bere, ina da wata magana da muke son na yi.
Ba ɗan sanda bane ya ɗauke shi, Musa. Ba ɗan sanda bane wannan gayan. Ku bi abu da dama, ku bi abu yanda za ku gane me yake faruwa.
A police station aka yi ko ba Aka yi ba?
Ba ɗan sanda bane.
Da Allah ya haƙuri, Tima.
Aka yi me?
Okay.
A police station aka yi ko ba police station aka yi ba?
Okay, na gane, na gane.
Aka yi me? Police station aka kama shi aka kai shi.
Aka yi shi. A'a, aka mishi video.
Wai su wasu kama shi?
Hello?
Musa, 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 s'il te plaît. Irkoy sai bera na ai misala.
Habibu Lai, laisse-moi juste parler de droit. Dan me aka kama shi?
Non, na hanka ai ba amma ai ma fahamandi. Voilà, azuru. Attends, mu yanzu mu dama abinda muke son akai gare shi yazo. Écoute-moi très bien. Inda ɗan sandan ne ma ta yi sauƙi. Kenan ya nuna cewa a cikin gidanku da Allah Ashur ka sa micro. Ya nuna cewa a cikin Najeriya ɗan ƙasa wani ɗan ƙasa yana iya shigowa har cikin police station yamma wani mutum duka a cikin ofishin 'yan sandan Najeriya. Abunda Tima ta zo ta yi mana justification ce nan yanzu. Yanzu matsala ta ta zama wai tsakanin Tima da Hassan.
Ba da ke Habibu, dan me yake maka mu bi doka sannu sannu. In mun bi doka, wanda duk ya zo wahala yake.
No, ni ba ka sani ba, yanzu su waɗannan samarin sun fahimci alfarmar yin hakan. Yanzu mu magana ta hita daga zama da Tima da Hassan Makeup.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, kotu ta yi wani ɗan ƙware-ƙwarewar hukunci a kan Ganduje dangane da wannan magana ta bidiyon dala, wadda tun a lokacin aka ga wani bidiyo da Ganduje ke karɓar daloli yana sankamawa a aljihun malin-malin, wato babbar riga. Tun lokacin Gandujen yana gwamnan jihar Kano, wanda ake zargin wannan kuɗi da ake bawa Gandujen cin hanci ne da rashawa. Da farko dai an gurfanar da Gandujen ne a kotu tare da shi da wasu mutane har ma da matarsa a ciki, wato Goggo, waɗanda dukkansu ana zargin su ne da karɓar cin hanci. To shine ɓangaren Gandujen suke ƙalubalantar kotun da za ta yanke musu hukuncin, akan cewa kotun ba ta da hurumi na sauraron wannan ƙara. Akan wannan ne tsohon gwamnan jihar Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje, da sauran mutanen da ake zargin su da cin hancin suka ƙalubalanci shari'ar gaba ɗayanta akan cewa kotun da aka gurfanar da su ba ta da hurumin sauraron ƙarar. Akan wannan ne kuma kotun ta yanke hukunci inda ta yi fatali da buƙatar su Ganduje, inda kotun ta tabbatar da cewa tana da hurumi 100% na sauraron wannan ƙara ta zargin cin hanci. Ita dai wannan tuhuma ana yi wa tsohon gwamnan jihar Kano ne kuma shugaban jam'iyyar APC na yanzu, wato Abdullahi Umar Ganduje, tare da shi da matarsa, wato Hajiya Hafsa Umar, wadda ake wa laƙabi da Goggo, tare kuma da sauran wasu mutane har da ma kamfanoni. Inda wannan tuhuma ta zargin cin hanci ta ƙunshi biliyoyin nerori, ba kuɗi ne kaɗan ba. Alƙaliyar kotun mai shari'a Amina Adamu Aliyu a ranar Talatar da ta gabata ta yanke hukunci inda ta yi watsi da buƙatar su Ganduje da suka ƙalubalanci kotun akan hurumin sauraron ƙarar, inda mai shari'a Amina ta ce su Gandujen sun yi haka ne ba don komai ba sai don kawai su kawo tsaiko a shari'ar da ake musu, wato suna so ne su yi 'yan dabaru wajen tsawaita shari'ar yanda za a daɗe ana ta yin ta ba a gama ba. To a halin yanzu dai wannan shari'a ta dawo kuma za a yi ta har a kai ga yanke hukunci, inda alƙaliyar kotun mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ɗage zaman kotun zuwa ranar 30 da kuma ranar 31 ga watan Yuli, inda za a ci gaba da zaman sauraron shari'ar.